ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. بايك ومسلمي, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Juma'a 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, hijirar fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka da ke nan Mu'assasatu Ahmad bin Hanbal a nan Sabon Gida a hayin Ɗan Bushiya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan masu bibiyar karatu ba su manta ba, jiya muna cikin Suratul Shu'ara, mun tsaya ne a aya ta 42 daidai. Yau kuma insha Allah za mu tashi a aya ta 43. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Ba'da Bismillahir rahmanir rahim. A ayoyin da suka gabata jiya mun je da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiki Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ɗan uwan shi Annabi Harun zuwa ga Fir'auna, da kuma suka je suka isa wa da Fir'auna saƙon Allah a matsayin cewa su ‘yan saƙo ne na Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga shi Fir'auna domin ya saki Banu Isra'ila ya kuma daina azabtar da su. Ƙarshe aka samu hiwar a tsakaninsu ta hanyar bijiro da dalilai. Ƙarshe Fir'auna bai yadda ba, ya ce wannan dalilan ba wani abu ba ne, sihiri ne na wanda yake ƙwararre a gurin ilimi da kuma wannan sihirin. Yasa kuma aka yi shila, aka je aka tattaro mashi waɗanda suke gogaggu a gurin abin da ya safi sihiri. Aka sanya rana, sa'annan al'umma suka taru. Bayan an taru, waɗansu abubuwan za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala tunda ya ba mu labari a waɗansu surori kamar Suratul A'raf, a nan kuma sai a yi al'ijazu bil hadfi, sai a taƙaice maganar ta hanyar goge waɗansu labaran saboda waɗansu cikin al'umma sun san wannan isoshi. Amma bayan an taru, Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ba su ainihin me ya ba su zaɓi, imma an tulqiya wa imma an akuna awwala man alqa. Ko dai ku ya zamto cewa ku fara jefa waɗannan sandunan naku, ko kuma a'a su zamto cewa ya zamto shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine farkon wanda zai fara ainihin jefa wannan sandar tashi, domin a nuna dalili da dalili. Bayan an yi wannan ne, qala lahum Musa alquma antum mulqun. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce a'a, yanzu ku fara jefa abin da kuke ganin za ku jefa a matsayin wata sihiri da za ku zo da shi. Da haka yana ba su wannan wato umarni, fa'alqaw hibalahum, sai suka fara jefa igiyoyinsu da suka zo da ita.
Wa isiyahum, suna jefa sandunansu. Wa qalu bi'izzati fir'aun, bayan sun jajjefa sai suka ce da girma da buwayar fir'auna, inna lanahnul galibun, lallai yau ɗin nan mu ne waɗanda za mu yi galaba akan wanda yake da'awar annabta da ainihin manzanci. Amma lokacin da suka jefa shi, sihiri na da wani irin abin da ya shafi tasiri kafin ya tasiri ga mutum. Shine duk wanda zaka ga yana sihiri zai zo da wata kama da wata shiga wanda za ta firgitar da kai, ta sanya maka kwarjininsa. Shi yasa za ga cewa ko da a al'adance ne, sai mutum ya sako ƙaho ko ƙahunhuna, ya zo maka da waɗansu fatu na ainihin abin da ya shafi kumurcin maciji ko abin da ya shafi zaki, abin da ya kama da haka. Sa'annan ko da a kasuwa za su dinga zuwa da ɗan wani dabu da wani ɗan sihiri, to in Allah da za su zo maka da abin da ya shafi irin manya-manyan macizai, ko ga suna tafiya da kada, ko dai wani abu na ban tsoro, sai an ɗan firgitar da mutane. A yayin da mutane suka ɗan jime, tsoro wani ɗan kama su, su kuma annan za ka cewa waja'u bi sihirin azim, a nan ne za su zo da sihiri wanda yake mai girma. To kuma shi ma Allah subhanahu wataala sai da ya ba mu labarin kafin su zamo waɗannan ainihin macizan nasu, sai da suka yi amfani da irin wannan fastar habuhum, suka wato suka sanya ma wa 'yan kallo firgici. A nan ne kuma sai suka zo da ainihin sihiri wanda yake mai girma. A nan kuma Allah subhanahu wataala ce da suka jefa sai suka ce bi izzati fir'auna, suna ainihin wato tawassuli da izza da buwaya ta fir'auna akan cewa lallai yau ɗin nan su ne wanda za su yi galaba akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, saboda irin alƙawarin da aka yi musu in sun yi galaba za su zamto su ne na kusa da fir'auna. Sai Allah ke cewa me?
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين.
Bayan sun gama jefa sandunan su da waɗannan igiyoyi nasu, suka zamo abin da suka zama na macizai, suka cika guri, amma duk da yake abu ne wanda yake na sihiri. Allah ce fa alqa Musa asahu, da haka shi ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ɗauki wannan sandan tashi sai ya jefa ta cikin waɗannan wato sandunan nasu da igiyoyin da suka zama macizai. Fa idha hiya talqafu ma yafikun, sai ga sandar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ta zama maciji tana bi ɗaya bayan ɗaya tana haɗiɗiye dukkanin waɗannan macizan nasu. Kuma wani abin mu'ujiza, ta gama cinye su ga baki ɗayansu ba ta ƙara girma ba, tana nan a yadda take, don kasancewa wannan mu'ujiza ne wanda idan da ba dan mu'ujiza ba ya kamata a ce idan ta cinye sai zamto ta ƙara girma gwargwadon adadin yawan abubuwan da ta haɗiɗi, amma kuma ta cinye. Sa'annan Annabi Musa da ya ɗauke ta kuma sai ta koma sanda daidai yadda take ba tare da ainihin ta ƙara girma ba. Wannan abun da suka gani sai suka ga cewa wannan abu ya wuce ainihin sihiri, abu ne ya wuce tunanin ɗan adam, dole wannan mu'jiza ce daga gurin Ubangiji. Da haka waɗannan masu sihiri fa'ulqiyas saharatu sajidin, ba su tambayi kowa ba, yaƙini da suka gani imani nan da nan ya kama su, sai suka faɗi suna masu sujjada. Qalu amanna bi rabbil alamin, sai suka ce lallai mu mun yi imani da ubangijin halittu baki ɗaya. To dan kada Fir'auna yayi zaton tunda ana cewa shi ma Ubangiji ne a wannan lokacin, to kada ya zaton shine rabbul alamin, sai suka ce rabbi Musa wa Harun. Idan ma wani bai fahimta ba, wanda fa suka yi imani da shi shine ubangijin Annabi Musa da Haruna. Sai Allah ke cewa ne
رب موسى وهارون.
Na'am.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون.
Na'am.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين. قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون.
Bayan sun faɗi sun yi sujjada ga Allah subhanahu wata'ala, kuma suka bayyana ƙuru-ƙuru a gaban jama'a cewa lallai su sun yi imani da Ubangijin halittu baki ɗaya, Ubangijin Annabi Musa da Harun. Fir'auna nan da nan ya san cewa wannan imanin da suka yi zai tasiri a gurin 'yan kallo. Da haka yanzu waɗansu ma za su fara tunanin yin imani irin yadda waɗannan mutane suka yi imani. Domin daman an zo ne idan sun yi galaba to za a yi imani da abin da suka yi imani da shi. To yanzu ba su yi galaba ba, su ma sai suka yi imani da Annabi Musa. To wannan shi ma zai fara shiga cikin zuciyar mutane. Fir'auna sai ke cewa qala amantum lahu qabla an adana lakum, shin yanzu za ku yi imani da shi Annabi Musa ne tun gabanin ma muku izini? A'a, wannan ba wani salo ba ne a wata ayar kenan. Wannan salo ne na makirci. Kun ƙulla wannan makircin ne saboda kafin ku zo da ku da Annabi Musan, daman ya fi ku ilimi. Shi ne ya koya muku sihirin, da haka ya koya muku idan an zo daga baya sai ku yi imani da shi. Wani yasa kuka gaza yin komi. Wannan shine abin da Fir'auna yake cewa da su kenan. Saboda haka ya kamata idan kuna so ku yi imani da shi, ku nemi izini na a karan farko, ni ne zan ce ku yi imani ko kada ku yi imani. Amma sai kuka yi imani da shi ba tare da kun tambaye ni ba, innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr. To ba wani abu ba ne. Wannan babban ku ne shi Musa, shine wanda ya koya muku sihirin, daman shi ma sihirin ya zo da shi. Wannan abin da yake magana dai har yanzu baya so mutane su gane cewa fa lallai mu'jiza ce ga Allah. Yana nan akan dogaran shi akan cewa abin da Musa ya zo da shi sihiri ne. Da haka kuma sihirin ma sai ya koya ma wa bokaye, da haka falasawfa ta'lamun. Da sannu za ku sani. Tunda ku kun yi abin da kuke so, ni ma zan yi abin da nake so. Tunda ina da girma, ina da matsayi, ina da ikon in aikata abin da na ga dama. To daga cikin abin da zan muku ku sani, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf. Zan yi muku azabar da ba kowa na taɓa yi ma irinta ba. Da ranku zan sanya wallahi sai an yayyanke hannayenku na gefe guda, a yanke ƙafafuwanku na gefe guda su saba ma juna. Idan an yanke hannun dama to sai a yanke ƙafar hagu. Idan da za a yanke hannun hagu to za a yanke ƙafar dama. Kuma sai an gama wannan yayyanke su waɗannan sashi na jikinku, wala usallibannakum ajma'in. Kuma ina rantsuwa wallahi sai na tsitsire ku baki ɗayanku, domin ya zamto izina mawa ga al'umma. Duk wanda yake tunanin zai imani, idan ya ga irin azabar da ne muku, to ba zai ma fara yin imani ba, dole ya haƙura, ba zai imani da Annabi Musa ba. To kun san imani idan ya riga ya shiga cikin zuciya, ɗan adam sai dai ya mutu da shi. Wannan shine aqida ta mumini. A duk lokacin da imani ya shiga cikin zuciyarsa, to shi mutuwa ba wani abu ne a gurin shi. Ai mun san irin issa da tarihi na so Zainu bin Dathinna da su Khubayb bin Adil Ansari. Su ma lokacin da a garin Madina waɗansu suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zumma cewa su ma sun yi imani, suka zauna tsawon kwanaki suna karatu. Da za su tafi gida suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su waɗansu daga cikin makaranta wanda suka san Alƙur'ani su tafi da su garinsu domin su koya musu ainihin addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke nuna maka cewa bai san alghaibul mutlaq ba sai dan Allah ya sanar da shi. Me zai faru a hanya manzo Allah bai sani ba. Ya zabi irin su Khubayb ibn Adil Ansari, su Zaid ibn Dathinna, ya ce to ga su nan ku tafi ku je ku koya musu addini. Bayan an tafi hanya ba a daɗe ba, ana zuwa wani guri kawai sai suka ga ainihin sun musu ƙawanya da kibau, za su kashe su, za su ɗaɗɗaure su tafi da su garin Makka sai da su. Saboda lokacin da aka yi yaƙin Badar, manzon Allah da Allah ya bashi sa'a ya kashe manya-manyan gima-giman kafirai. To waɗansu ƴaƴan suna nan suna fatan sai sun ɗauki fansa akan ainihin waɗanda suka kashe iyayensu. Daga ciki akwai waɗannan gwarazan. Da haka ana hanya da suka cewa da gaske yaudar su suka yi, waɗansu sai suka haye kan duwatsu. Da suka haye kan duwatsu sai aka ce su sauko. Da aka sauran saboda imanin ya riga ya kai suka ce wallahi ba za su sauko ba, sai dai a kashe su da yadda su sako mawa mayaudara. Da aka dinga musu kibau, duk aka kashe mafiya yawa. Waɗanda suka rage su kuma ba su ainihin da yawa, irin su Khubayb da suka sauko aka kama su aka tafi da su garin Makka. Aka zo aka yi shela cewa ga waɗanda aka kamo bayan yaudarar su aka yi. Abu Sufyan lokacin ba su karɓi addinin musulunci ba, amma da ya zo cewa yake da su ainihin Khubayb, Abin da nake so da kai, ba sai ka zagi annabi ba, dan wannan na da nauyi, ba kowa zai iya zagin annabi dan a sake shi ba. Ka faɗi wata kalma ko ‘yar kaɗan ce akan annabi wadda take mara kyau, kawai zan sa a sake ka koma gida. Amma cewa wallahi da ƙaya ta soki manzon Allah yana tafiya, a ce manzon Allah yana tafiya ƙaya ta soke shi, gwanda a zare ran shi a kashe shi ya fi mishi sauƙi. Yayi bugawar duniya, amma ce ina shi dai da ya faɗi wata magana a ce a ƙyale shi tafi gida, to gwanda a kashe shi. Ƙarshe ya aka yi, aka kama shi, aka je aka kulle shi tsawon kwanaki. Kuma saboda mumini in ya kai mumini, wanda bai taɓa shi ba babu ruwan shi da shi. A gidan da aka ɗaure su da ɗaki da komi, za ga cewa abincin da ba na lokacin ba, irin yadda Allah ya ma annabi, wato Maryamu ko mama annabi Isa, haka suke ganin abinci su ma nau'i daban-daban. Amma da haka, duk da haka bai sa sun yi imani ba. Waɗanda suka ainihin kulle su, suka sanya musu ranar kashewa. Da ranar kashewa ta zo, kafin ranar, yarinyar da suke gidan tana irin rarrafe, ga wuƙa da ainihin a hannunta, a hannun shi, zai iya yanke wannan igiyar da aka sanya mishi, sa'annan zai iya garkuwa da yarinya, ya ce idan ba a sake shi ba zai kashe ta. Amma da iyayenta mata suka zo suka gani, hankalinsu ya tashi, ya kwantar da hankalin ku, mu musulmai ba ka muke ba. Me ta man wanda zan kashe ta, kuma wani garkuwa zan yi da ita? Shi yana ganin yaudara ne, saboda imanin ya kai ba zai iya yaudara su ba. Da ranar kuma da za a kashe shi ta zo, aka tara jama'a, aka ɗaure shi, akai ya maimaita wani abu akan manzo Allah, ce wallahi ba zai ba. Yace amma ina buƙatar dan Allah ku bani dama kafin a kashe ni in yi sallah raka'a biyu. Aka ce an baka dama. Ya tashi ya zo yi sallah raka'a biyu. Sannan aka zo za a kashe shi, ya ce da ba dan kada ku ce ina jin tsoron mutuwa ba, da na ce ku ƙara bani damar in yi sallah raka'a biyu. Haka aka zo yana tsaye, a guntule hannun dama, a zo a guntal na hagu, a guntule kafa, haka aka dinga mai musla gunduwa gunduwa. Duk da wannan abin da ake mai bai sa ainihin imanin shi ya canza ba. To haka waɗannan as-sahara, ga abin da Fir'auna yake musu na tsoratarwa cewa fa ga irin salon kashewa da zai musu, amma abin da suke cewa da shi, qalu la dhayr, suka ce ai wannan babu matsala, ba dai mutuwa bane, ai inna ila rabbina munqalibun. Ƙarshe duk tsiya in ka kashe mu, gurin ubangijinmu za mu koma. Da haka da ka kashe mu kai da ma kaka kashe mu, duk wanda zai koma gurin ubangiji sai ya mutu. To amma hanyar mutuwar ce kowace da irin yadda za ta zo mishi. Da haka ko da ba kai za ka kashe mu ba, ta yiwu za mu yi hatsari ne. Wani hatsarin kuma gwandama wata irin mutuwar da hatsarin wani za ga ya hatsari ya ƙone ya yi ƙurmus, wani gida ne zai ainihin ruso mishi, wani yana kwance akan gado zai mutu. In dai ka yi imani ga Allah, ka san sai ka haɗu da Allah matuƙar kana son aljanna. To kuma su yanzu imanin ya riga ya shiga zuciyar, aljanna kawai suke so. Da haka yanzu ba matsala ko ta wace hanya kake so ka kashe mu, la zai babu matsala ciki. Ƙarshe mun sani inna ila rabbina munqalibun, mu dai zuwa ga ubangijin mu mun kasancewa za mu ainihin koma. Sai Allah ke cewa me?
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Allah subhanahu wataala ci gaba da bayani yana cewa sai suka ce inna, lallai mu, natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana, muna kwaɗayin ubangijinmu subhanahu wataala ya gafarta mana ayyukan da muka aikata a baya na kusakurai, hanyar shirka da muka dinga yi da sihiri da batar da mutane. Mu kaɗai abin da muke fata shine ubangijinmu ya gafarta mana waɗannan ayyuka. An kunna awwalal mu'minin, kuma muna fatan zamo cewa mu zamo mu ne na farkon wanda za su yi imani a cikin wannan taro da aka zo gurin nan. Muna san aka ce ma su waye masu imanin farko, ya zamto mu ne a karan farko, shine fatan mu a gurin ubangijinmu. Sai Allah ke cewa me?
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي أن أسر بعبادي إنكم متبعون.
Na'am.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون.
To bayan an gama tattaunawa da Fir'auna da waɗannan masu sihiri, al'umma kowa ya gane gaskiya, sai aka koma gari.
Tare da haka amma Fir'auna banu Isra'ila bai ƙyale su bai ci gaba da gallaza musu tsawon lokaci. Wani sa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da mutanensa suna ta tunanin ta yaya za a yi su kuɓuta su bar wannan gari na Misra inda Fir'auna yake. Allah subhanahu wataala sai ce wa auhayna ila Musa. Da haka sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam an asri bi ibadi, cewa kai tafiyar dare da bayina, innakum muttaba'un. Lallai ku ɗin nan ku sani za a biyo ku a baya bayan kun tafi. Wani sa Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya samu natsuwa, duk abin da Allah ya faɗa mai ya san zai faru. Kuma yanzu umarni ne na Allah ya tattara banu Isra'ila su bar gari, amma fa su sani a hanya za a biyo su, gurin tafiya san yanayin tafiyar da za su yi. Annabi Musa ya tattara su cikin dare, ya ce to yanzu ga inda Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu bi, mu bi hanyar tekun Maliya, a nan ne, ko kuma tekun Nil da suke cewa, nan ne inda Allah subhanahu wata'ala ya ce mu bi. Ya tattara da shi da su ainihin ɗan uwansa Annabi Harun da mu'minu ali Fir'auna shi ma da ya imani da shi, da sauran banu Isra'ila, cikin dare sai suka ɗauki hanya. Shi kuma Fir'auna ganin cewa ga halin da ya faru, komi zai iya faruwa, sai sanya a sama wa banu Isra'ila ido, a ga me za su dinga aikatawa, yaƙar su za su, barin gari za su yi, duk abin da suka aikata a kira shi a faɗa mishi. Daka jama'a kuma 'yan tsegumi, yayin da suka bar gari, tunda sun je gidajen mutane suna aro kayan kwalliya, suka dinga aro kayan kwalliya cewa za su ainihin aikata kamar a ce wani biki da sauransu. Wannan abin sai ya sa mutane suka sa musu ido. Ƙarshe sai suka bar gari, aka zo aka faɗa ma Fir'auna. Da aka faɗa ma Fir'auna ya tabbatar da sun bar gari, fa arsala Fir'aunu fil madaini hashirin. Sai ce to shikenan, yanzu a aika dukkanin wani birni a cikin garin Misra a tattaro duk waɗanda ake ganin mayaƙa ne. Nan ne aka tara ma Fir'auna mayaƙa waɗanda suke masu yawan gaske, wanda malaman tafsiri sun kawo zantuttuka daban-daban in saha kenan ma, amma dai an kawo zantuttuka daban-daban. Mu dai Allah ya gaya mana cewa ya tara ainihin jama'a rindina. Da ya tara ya gansu, ya ga yawan ya kai yawa, sai ya ga ai to su banu Isra'ila guda nawa ne? Sai yake cewa inna haula ila shirzimatun qalilun. Ai waɗannan banu Isra'ila jama'a ne wanda suke yan kaɗan. Ai muna zuwa lokaci kaɗan mun gama da su gaba ɗaya, mu kashe su a bayan gari ba tare da mun ɓata garinmu da jinin banu ainihin Isra'ila ba. Wa innahum lana laghaizun. Lallai dama su ƴan kama gari zauna wanda suke ƴan cirani sun riga sun fusatar da mu a garinmu. Mu suka so su fitar, yanzu Allah ya taimake mu sun fita, to bari mu je mu riske su a can. Wa inna la jami'un hadirun. Yake cewa lallai dama mu duka mutuntuni muna nan muna bin su a hankali, muna kula da halin da suke ciki. Duk wani taku da za su yi a tsorace muke muga dan me za su aikata. Daka muna nan muna kallon su. To yanzu gashi nan lokaci yayi, sai Allah ke cewa me?
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Na'am.
وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين.
Allah subhanahu wataala ke cewa fa akhrajnahum, sai muka fitar da Fir'auna da mutanansa min jannatin wa uyun, daga gonakin da suke da shi na alfarma, na dukkanin kayan inabi, kayan abin da ya shafi tuffa, duk wani kayan ƴaƴan marmari Allah subhanahu wataala ya bai ma Fir'auna. Wa uyun, haka an ba su idanuwar ruwa ta yadda zaka ga a ƙarƙashin gidan Fir'auna ma ruwa wucewa yake. Haka aka yi shi da ka san wata ainihin aljanna. To Allah yake cewa sai muka fitar da su. Kina Allah ya musu wata dabara cewa su suke ganin za su je su halaka, ba san cewa yanzu suna mawa gidajen nasu ban kwana ba ne. Haka Allah ya fitar da su daga cikin waɗannan gonaki nasu na alfarma da waɗannan idanuwa na ruwa. Wa kunuzin, Allah ya ce muka fitar da su daga cikin taskokin dukiya da suka tara, irin abin da ya shafi zinarai da azurfa da arziki wanda yake mara iyaka wanda Fir'auna ya tara. Allah ce muka fitar da su. Wa maqamin karimin, da kuma gida na alfarma da matsayi wanda yake mai karamci. Allah ce muka fitar da su baki ɗaya. Kadhalika wa awrathnaha bani Isra'il. Kamar haka ne bayan mun fitar da su daga cikin Misra da waɗannan gonakai da arziki, sai muka gadan mawa da ainihin wa banu Isra'il.
Kinan bayan Allah subhanahu wataala ya halaka Fir'auna, sun bar wannan gari, sai kuma Allah ya ƙara dawo da su wannan gari, suka ainihin mallaki wannan gari. Waɗansu malaman tafsiri suke cewa bayan sun koma ƙasar Sham, sai Allah ya makkana su a cikin ƙasa. Bayan ya ba su iko da ainihin matsayi, sai suka dawo kuma suka mamaye har ainihin Misra ta dawo tana ƙarƙashin wa Banu Isra'ila. Shine faɗin Allah subhanahu wataala: wa awrathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya bayar a ainihin cikakken bayani. Allah ya gadan mawa waɗanda ake ganin cewa mutane ne ƙasƙantattu, ba su da ainihin fada aji, Allah ya mallaka musu dukkanin abin da mutanen Misra suka bari na dukiya, sai aka bai wa Banu Isra'il. Kuma Allah ya haka su ma ya ga cewa bayan ya mallaka musu, yanzu ya za su yi? Za su ci gaba da bautar Allah subhanahu wataala ko za su saba ma Allah subhanahu wataala? Wannan shine abin da Allah ya musu. Da haka yanzu fa atba'uhum mushrikin. Fir'auna da ya tashi bin su, su sun tafi da daddare, shi kuma sai ya bi su lokacin da rana take ainihin fitowa. Sai Allah ke cewa mi?
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Bayan Fir'auna ya bi su ana ta tafiya, an yi tafiya mai nisa, Allah subhanahu wataala ya sa su Annabi Musa alaihi salatu wasallam sun kai gabar kogi, yanzu kuma babu wata hanya da za a bi. Da haka a lokacin aka tsaya ana tattaunawa su abin da suka shafi mu'minu ali Fir'auna da ɗan uwansa Annabi Harun da sauran wanda suka yi imani. Wai suka ce, Allah ne ya ce ka biyo wannan hanyar? Annabi Musa ce, wallahi Allah ne ya umarci ni ce nan ita ce hanyar da zan bi, amma dai ni na san cewa Ubangiji na ba zai kunyatar da ni ba. Domin lokacin da ƙungiyar ta haɗu shine falamma tara aljama'an, lokacin da waɗancan jama'a da waɗannan jama'a suka hangi juna, to su waɗanda suke bayan Annabi Musa sun san ba za su iya da Fir'auna ba, saboda su sun zo a cikin cikakken kayan yaƙi, yaƙin za a buga. Su kuma neman gudu suke, ina kayan yaƙin? Daman ba kuɗi gare su ba, ba tattali gare su ba. Da aka ƙala ashabu Musa, mutanen Annabi Musa suke cewa da shi, inna lamudrakun, lallai fa mu za a riske mu yau ɗin nan, zancen Banu Isra'ila ƙarshen su ya zo a doron ƙasa. Ƙala kalla, Annabi Musa ce ina, saboda yaƙinin shi da Allah ya ce ina, ya san cewa ba abin da zai faru. Inna ma'iya rabbi sayahdin, lallai a tare da ni akwai Ubangiji na yana tare da ni, ma'iyya bin nusra kenan, kasantuwar Allah tare da shi ta hanyar taimako. Yace na san Ubangiji na ba zai kunyatar da ni ba, da sani zai shiryar da ni hanya cewa ina ne ya kamata in bi. Sai Allah ke cewa me?
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Na'am.
وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Na'am.
ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Bayan Fir'auna ya taho ya yi gab da gare su, inda yake ganin cewa yanzu tafiyar bata wuce ɗan taki kaɗan ba, wanda kuma daga nan za a gama da su a bakin kogi. Allah ce fa'auhaina ila Musa, a nan ne fa sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, anidrib bi'asaka al-bahr, muka ce da shi ka ɗauki sandarka ka daki wannan teku da shi. Daman tekun tun gabanin a dake shi jiran umarnin Allah yake. Malamai suka ce yana ta buga jikin shi da jikin shi, ina zai yi, me ake so shi kanshi tekun ya aikata. Daga sai ya ɗauki wannan sanda sai ya daki wannan teku da shi, fanfalaka, yana dukan tekun nan fa sai ta tsage gida 12, hanyoyi 12.
Fakana kullu firqin kattawdil azim. Kowane ɓangare yadda ka san irin makeken dutse haka ruwa ya ɗaga sama, ya ɗaga ta nan, kowace hanya kenan, tsakiya kuma hanya ne. To haka aka yi hanyoyi ɗaiɗai irin wannan har guda 12. Sai Allah ce wa azlafna, sai muka kusanto da su Fir'auna da mutanensa. Thumma al-akharin, sa'annan sauran jama'an nashi hunalika kenan, su ma ga suna kenan. Yadda Allah subhanahu wata'ala yayi yayin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya daki wannan kogi, har suna firgici suna tsoro, wasu na ganin cewa a'a, teku fa ta irin wannan zamu shiga. Annabi Musa sai ya shiga, daga sai jama'a suka bi shi. Yayin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kai tsakiya, su kuma su Fir'auna sun zo bakin kogi. Daga suna hango Annabi Musa a tsakiya, kogi bai rufe shi ba, sai ce a to mu ma mu shiga kawai, ba abin da zai faru. Daga lokacin da suka shiga, su kuma kafin su zo tsakiya, Annabi Musa da mutane sun riga sun fita. Daka yanzu Annabi Musa na fita, shi kuma Fir'auna ya riga ya shiga tsakiya. Daka yanzu babu yadda za a koma baya, babu yadda za a koma gaba. Nan kuma Annabi Musa ya ƙara ɗaukan sanda sai da kogi, kawai sai ruwa ya zo ya haɗe da Fir'auna. Wannan shine yadda Allah subhanahu wata'ala yayi da su. Sai ce wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Daka sai muka tseratar da Annabi Musa da dukkanin jama'ar da take tare da shi baki ɗaya, babu wani wanda ya ainihin nitsi a cikin wannan ruwa. Thumma aghraqna al-akharin, sa'annan su kuma sauran sai muka ainihin nitsar da su a cikin wannan ruwa, muka halakar da su. Sai Allah ce inna fi zalika la'aya, lalle a cikin kissar Annabi Musa da Fir'auna, to lalle fa akwai aya a ciki, akwai abin lura ga waɗanda suke masu imani, cewa idan fa mutum ya kangare, duk iya kangarewa shi ba zai gagar Allah ba. Allah yakan ba shi lokaci ne ta yadda a lokacin da zai kama shi kuma zai kai ne kubuce ma Allah ba. Fir'auna an ba shi lokaci, ya yi rayuwa mai tsawo, an ba shi mulki, an ba shi dukiya, sa'an aka aiko mashi da manzo fa dan ya imani, amma gani yake cewa zai dawwama a doron ƙasa. Amma lokaci guda da Allah ya ga dama, sai gashi ya halakar da Fir'auna da waɗanda suke goyon bayan Fir'auna. To wannan a duniya ma a yau haka al'amarin yake. Duk shugabanci da Allah zai baka, zai baka ne ya baka ainihin tsawon lokaci. Shi sa wani zaga cewa an ba shi lokaci ya shekara 10 yana gallazawa mutane. Wani a ba shi shekara 10, zaka ga wasu ƙasashen a ce shugaban ƙasa ya kai shekara 15. Wata ƙasa a ce ma ya wuce shekara 20. 'Yan ƙasar kuma suna wahala, babu yadda za su yi da shi, amma lokaci ne. Ko dai mutuwa ta zo ta riske shi, ko tsufa ya zo riske shi, babu yadda zai yi, ana mulkin yana gani, ko kuma Allah ya halakar da shi cikin hatsari kamar irin yadda ya halakar da ainihin Fir'auna. Dukkanin irin wannan al'amari aya ce ga ainihin mutane. Amma Allah yake cewa wa ma kana aktharuhum mu'minin, sai dai fa da yawa yawan su mutane ba su yi imani da Allah subhanahu wataala ba. Sai Allah yake cewa me?
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Na'am.
واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Bayan Allah subhanahu wataala ya ce gurin halakar da Fir'auna da mutanensa akwai aya, sai ce wa inna rabbaka, lallai Ubangijinka, lahuwal azizur rahim, wallahi mabuwayi ne. Allah zai iya aikata komi. Allah na da girma, yana da buwaya, tare da haka kuma Allah na da rahama. Ma'ana kaga Allah ya kawo siffofi guda biyu. Ma'ana duk iyaye da kake kangarewa baka fi ƙarfin Allah ba, yana ɗaga maka kafa ne. Amma kuma in zaka yi imani ka dawo zuwa ga Allah, kuma Allah shi kuma mai rahama ne, ƙofar rahamar Allah a buɗe take, bai kulle ta ba. To bayan ya gama wannan sai ce watlu alaihim, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka karanta musu ko ka labarta musu naba Ibrahim, tarihi ko kissa ta Annabi Ibrahim. Id qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun. Shi Annabi Ibrahim tun da yake ƙaramin sa, Allah subhanahu wataala yayi shi ne waladun fatinun kuma mu'minun billah. Shi sa shi bai taba shirka ba tun yana ƙarami, shi Allah ya bashi. Walaqad atina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Allah subhanahu wataala yake cewa shi Annabi Ibrahim tun da yake, tun yana ƙarami, Allah ya ce mun ba shi shiriya. Shi yasa bai taba sha'awar abin da iyayen suke aikatawa na kafirci ba. Tun yana ƙarami yana inkarin abin da suke yi. Shi yasa duk wani annabin Allah subhanahu wataala da Allah ya aiko shi, zaka bai taba bautar gumaka ba.
Ba a taɓa yin annabin da ya taɓa yin shirka ba. Duk wani annabi zaka samu tun yana ƙarami sai Allah subhanahu wataala ya tsarkake mishi zuciyarsa. To shi ma Annabi Ibrahim daman shi abul anbiya'i ne, baban annabawa ne, kuma shine jagora akan tauhidi wanda ake so ai koyi da shi. To tun yana ƙarami ake fafatawa da shi gurin abin da ya shafi tauhidi. Da ya ga suna irin wannan bauta, idh qala li abihi, yake cewa ga mahaifinsa. Kenan wannan malamai ke cewa ɗa idan yana da ilimi, idan ya ga mahaifin shi yana abu na jahilci ko abin da yake ba na ainihin daidai ba, ya kamata cikin tausasawa, cikin kalamai waɗanda suke masu daɗi, ya janyo mahaifinsa ya masa da'awa. Domin Annabi Ibrahimu da wa ya fara? Da ainihin gida. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ina ya fara? Da gida, cewa wa andir ashirataka al-aqrabina. Idan zaka fara to ka fara da gida, ƴan uwa wanda suke makusanta. Shi ma Annabi Ibrahim ya ce ma wa mahaifinsa wa qaumihi, da mutanansa, ma ta'budun, wai me kuke bauta mawa ne? Qalu na'budu asnama. Sai suka ce da Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, ai mu muna bauta mawa gumaka ne waɗanda muke sassaƙawa da hannunmu. Fa nadhallu laha akifin, sai mu gurfana mu doge muna gugurfana a gabansu, muna bauta muna roƙonsu. Ƙala, sai ke cewa me?
قال هل يسمعونكم إذ تدعون
Na'am.
أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ke cewa da su, hal yasma'unakum id tad'un? Shin yanzu idan kuna kiransu kuna faɗuwa kuna kuka a gabansu bayan kun yi musu yanka, an dafa musu abinci, an kai an ajiye kuɗi, kuna kiransu kuna cewa su yaye mu kaza, hal yasma'unakum, ku bani labari, shin suna jin ku id tad'una, lokacin da kuke kiran nasu? Ku duba fa, ba kunnuwa gare su ba, ba idanuwa gare su ba, ba rai gare su ba, da hannun kuke sassaƙawa. To idan kun kira suna jin ku ne? Aw yanfa'unakum aw yadurrun, ko kuwa suna amfani da ku ne? Idan kun roƙe su yaye muku cutar, suna yayewa? Ko kuka roƙe su ba ku arziki, shin suna ba ku ne? Hasali ma ku kuke musu ainihin bauta, ku kuke musu hidima, ku za ku sassaƙa. Idan fenti na kuka gogaye da ti ko ya riga ya lalace kwana biyu, ku kuke musu sabon fenti ai. Idan ya zamto gurin ya gara ta cinye, ku za ku ɗauko wani sabon katako a ce a fata can, a fata can, ku kuke yi musu hidima. To su me suke muku na amfanarwa? Aw yadurruna, ko suna ainihin cutar da ku ne? Qalu, sai suke cewa da shi, bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Wallahi ba mu da wata hujja dai da za mu ce maka ga hujja da muke dogaro da ita. Kawai addini ne dai na iyaye da kakanni. Mu mun tashi ne mun tarar da iyayenmu kadhalika yaf'alun, yadda kaga muna aikatawa haka mu ma muka tarar su ma iyayenmu na aikatawa. Kenan me ake faɗa? Shi ne inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Mu ma mun tashi ne mun tarar da addinin kawai addinin iyaye ne, kaka da kakanni. Irin wani lokaci zaga cewa idan mutum yana aikata wani abu a cikin addinin musulunci, za ga abin kai karan kanka ka san ba addini ba ne. Idan ka tambaye shi ina ya samu, zai ce maka wallahi mu ma haka muka tarar a gidanmu, haka dai ake yin addinin. Shi yasa wani masallatan sai kana cewa masallacin kaka da kakanni. Yawanci in ka ce maka na kaka da kakanni, ma'ana tsohon abin da ake a da ko da ba addini ba ne, har yanzu tsofaffi suna ganin shine addini. Idan da za ka zo da wani abu wanda yake saɓanin abin da suke aikatawa, sai ba za ka taɓa zama limami ba. Hasali ma za ka zama abin kallo, abin dariya, abin nunawa in ka zo wucewa. To wannan shine addinin gargajiya. To duk ɗan bid'a za ka samu in dai mabiyi ne, dan ba karatu suke ba. Iyakaci abin da ake magana shine ba a tambaya. Idan kaga an aikata kaza abu aka ce maka addini ne, to kai ma kawai ka bi taqlidul a'ma, amma kada kai tambaya. Idan an je lahira ba haka iyayenka na yi ba, to shikenan kai man Allah ya tambaye ka sai ka ce mishi inna wajadna aba'ana ala ummatin kenan, ko ba shi ba ne? To haka kuma ba addini akan ainihin ganin ga addini koyon shi ake. Ko an haife ka a cikin addini sai ka je ka koyi addini. Idan kuwa ba haka ba, zaka bauta ma Allah subhanahu wataala a bisa jahilci. Sai suke gaya musu cewa inna qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Haka dai muka tarar da iyayenmu yadda kaga muna aikatawa su ma haka suke aikatawa. Sai yake cewa me?
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم
Na'am.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Da aka sai Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam ya ci gaba faɗa musu cewa qala afara'aytum ma kuntum ta'budun, ya ce da su ku bani labari dangane da abubuwan da kuka kasance kuna bauta mawa, antum wa aba'ukumul aqdamun, ku da iyayenku waɗanda suke daɗaɗɗin iyayenku, ma'ana kaka da kakanni, ku bani labarin abubuwan da kuka kasance kuna bauta mawa. Fa innahum aduwwun li, lallai su ababan da ake bauta mawa maƙiya ne gare ni. Kaga duk da abu ne wanda suke sassaka su ake, ba sa ji ba sa gani, kenan shi kanshi Annabi Ibrahim yana adawa da su, amma sai danganta adawa zuwa gare shi. Sannan kalmar aduwwun ya ce fa innahum jam'i ne, maimakon ce a ada'i sai ce aduwwun li. To kalmar aduwwun akan iya amfani da ita ga abin da yake mufradi a Larabci, akan kuma iya amfani da ita ga abin da yake ainihin jam'i. Shi sa nan da aka zo da shi jam'i fa innahum sai ce aduwwun li, bai ce ada'i ba. Yace lallai su waɗannan gumaka da kuke bauta mawa maƙiya ne gare ni, illa rabbal alamin, bi ma'ana duna rabbal alamin, wanda ba maƙi gare ni ba, wanda yake masoyi gare ni ya ɗauke ni kuma khalil, shine ubangijin halittu baki ɗaya. Wane ne ubangijin halittu baki ɗaya? Sai ci gaba da bayani.
الذي خلقني فهو يهدين.
Na'am.
والذي يطعمني ويسقين.
Na'am.
وإذا مرضت فهو يشفين. والذي يميتني ثم يحيين. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين.
Da haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya fara wato bayyana musu siffofin shi ubangijin da yake bauta mawa. Ma'ana siffofin Allah subhanahu wataala sun bambanta da dukkanin wani abu da ake bauta mawa ko bayansa. Sai ce allazi khalaqani fa huwa yahdin. Ni fa Ubangiji na shine ya halicce ni, ba ni ne na sassaka shi ba. Shi Ubangiji na shine yake halitta, shi ba a halicce shi ba. Kaga bambancin ubangijin Annabi Ibrahimu da ubangijin su kenan. Su allolin nasu su suke sassaka su sa'annan su bauta musu. Shi kuma ubangijin shi shi ya halicce shi, sai kuma fahuwa yahdin, shine wanda yake shiryar da ni. Ma'ana shiriya tana hannun wa? Kenan shiriya tana hannun Allah subhanahu wataala. Har annabawa da manzanni suna neman shiriya a gurin Allah ne, ba gurin wani Allah ba. Yace wallazi yut'imuni wa yasqin, ni fa Ubangiji na shine wanda yake ciyar da ni, sa'annan shine wanda yake shayar da ni. Ma'ana arziki na a gurin Ubangiji na yake. Ku kuma ubangijin naku, ku ne kuke ainihin mai shafe-shafe, ku kuke mai yanka, ku kuke mai dafe-dafe, ku kuke kai mai kyautar kuɗaɗe da sadaka da ake cewa a bayar don ya karɓi addu'o'i, ku kuke mai hidima. Ni kuma duk wani abu da nake buƙata Ubangiji na shi ke min. Yace kuma wa idza maridtu, sai bai ce wa idza amradani ba, sai ce wa idza maridtu, sai jingina rashin lafiyan gare shi, shi kamar shi ke ainihin yin rashin lafiyar da karan kansa. Me yasa? Shine akwai abin da ake ce mishi ainihin at-ta'addub, ladabi gurin jingina ma Allah subhanahu wataala abubuwa. Rashin lafiya babu wanda yake sa mawa dan adam in ba Allah ba. Amma idan imanin bawa ya kai, idan ya tashi magana rashin lafiya sai ce ina rashin lafiya, bai cewa ainihin Allah ya samu rashin lafiya, dan koda ya ce bai laifi ba. Amma ladabi, duk abin da ɗan adam yake ganin shi mara kyawu bai jingina ma Allah direct. Yanzu kamar talauci, wa ke sa talauci? Allah ke sa talauci. Rashin lafiya Allah ke sanyawa. To amma za ga su gurin ladabi ba sa jingina ma Allah ainihin irin wannan aikin kai tsaye, sai su jingina gare su. Kamar yadda ke cewa wanda idan ina rashin lafiya, amma rashin lafiya shi ko ita kuma lafiya abu ne mai kyau ko, sai ce fahuwa yashfini, shi din yake warkar da ni, domin waraka shi kuma dan adam na ganin abu ne mai kyau. Da ka sai ka jingina ma Allah abu mai kyau. Abin da yake mara kyau a ganin idanuwanku sai kamar ka jingina wa kanka. Kenan yanzu kana ganin wani abu ya faru kai na talauci, ka daura wa kanka kai ne sababin. Lallai akwai wani abu da nema Allah, la'alla yana so na da wani fatahi, sai jarabce ni da wannan talaucin dan in gane irin kusakuran da na in koma ga Allah.
Haka idan rashin lafiya ta kama ka, ka ɗauki sababin rashin lafiyar wani aiki ka aikata la Allah a ɓoye baka sani ba. Allah baya son kama ka a gobe kiyama, yake son a gidan duniya bari ya wanke ka tun a yanzu, idan ka je can ka haɗu da shi salamun salama. To wannan daga cikin ladabin da ake koyo gurin jingina ma Allah subhanahu wataala abubuwa. Yanzu kamar ilimi, jingina ma Allah. Jahilcin ya samu dan adam, ka jingina wa kanka, kai ka je ka nemo jahilcin, kar ka jingina ma Allah. Idan ka samu cikakken hankali, sai ka jingina ma wa Allah. Wanda ya samu tababban wato tabin hankali, sai jingina ma wa, sai jingina ma wa kansa, tare da cewa asali Allah subhanahu wataala shi ya halicci dukkanin abubuwa, kuma shi ke zartarwa a lokacin da ya ainihin so ya zartar. Sai ke cewa wa idza maridtu fa huwa yashfin. Idan ban da lafiya, Allah subhanahu wataala shi ke warkar da ni. Wallazi yumituni, Allah shine wanda yake kashe ni idan lokacin mutuwa yayi, ko kuma yake ɗaukar rayuwata a lokacin bacci, duk yana ɗaukan wannan. Wallazi yumituni thumma yuhyin, shine idan ya ɗauki raina cikin bacci, shi ke dawo min da ran ya rayar da ni in ci gaba da rayuwa. Haka kuma idan ya ɗauki raina a lokacin mutuwa, shine wanda a gobe kiyama dai shine wanda zai dawo da wannan rayuwar tawa. Wallazi atma'u, Ubangiji na shine wanda nake kwaɗayi. Waɗansu malamai suka ce wallazi atma'u shine wanda nake da tabbas. Suka ce kalmar atma'u takan zo a matsayin ta na kwaɗayi, takan zo a matsayin kuma yaƙini ga Allah subhanahu wataala. Da haka sun yi fassara duka guda biyun nan. Ubangiji na shine wanda nake da tabbas an yaghfira li khati'ati, ina da tabbacin cewa zai gafarta min kusakuraina, tunani bawa ne mai kuskure, bawa ne mai laifi, idan na nemi ya yafe min zai yafe min. Ko kuma ɗin ya ɗauki ma'anar shi ta ainihin kwaɗayin, ina kwaɗayin Allah subhanahu wataala ya gafarta min kusakuraina yawmaddin, ranar biyan bashi, ita ce ranar tashin alkiyama, ranar duk abin da ka roroto na bashi, to a wannan ranar fa za ka biya. Sai ce rabbi habli hukman, ya Ubangiji na kai mun baiwa da kyauta da hukunci da ainihin wato shari'a, wa alhiqni bis salihin, haka kuma Ubangiji ina roƙonka ka ainihin haɗa ni da salihan bayi. Na'am.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعل لي من ورثة جنة النعيم.
Na'am.
واغفر لأبي إنه كان من الضالين.
Na'am.
ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ci gaba da addu'a yana cewa waj'alni lisana sidqin fil akhirin, ya Ubangiji na ina roƙonka ka sanya in zamo harshe mai faɗin gaskiya fil akhirina, a ainihin wato rana ta ƙarshe, ya zamto duk maganar da zan faɗa ya Ubangiji ka zamto wannan maganar gaskiya ce, domin harshe shi ke kai ɗan adam zuwa ga wuta ma bai sani ba. To Allah ka tsarkake min bakina kada in yi shirka da kai, duk abin da zan faɗa ya zamto gaskiya ne. Waj'alni min warathati jannatin na'im, kuma ina roƙonka ya Ubangiji ka sanya in zamo ɗaya daga cikin waɗanda za su gaji aljanna wadda take mai ni'ima. Ka duba Annabi Ibrahim, ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli, amma roƙon aljanna yake a gurin Allah dan ya san aljanna ba mallaka shi bace, aljanna mallaka ce ta Allah subhanahu wataala. Duk wanda kaga ya shige ta, falalar Allah ce yasa ta shige ta, rahamar Allah ne da jin kai. Amma babu wani ɗa a duniya da aikinsa ko mun matsayin shi ga Allah da aikin shi wai cancanta ya sanya shi a cikin aljanna. Shi yasa sai ka suna roƙon aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya kwadaitar gurin cewa kuma fa ku roƙi wannan aljannar, domin aljanna ta Allah ce, babu wani wanda zai maka alƙawarinta a gidan duniya da za a ce idan ya je lahira kawai cewa zai kauce aljanna, babu wannan ne wannan matsayi. Da haka Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya sanya shi ɗaya daga cikin masu gada aljanna. Allah ka sa mu ma muna daga cikin wanda za su gaji aljanna wadda take mai cikakken ni'ima. Kuma ya ce waghfir li abi, ya Ubangiji ina roƙonka ka gafarta ma wa mahaifina. Wannan addu'ar Annabi Ibrahim ya yi ta ne gabanin Allah subhanahu wataala ya hana shi nema ma wa mushriki gafara.
Duk wanda ya mutu yana shirka, to Allah subhanahu wataala bai bayar da damar cewa ka nema mai gafara ba, ko ya kuke da shi wannan, ko makoci ne, ko ɗa ne, ko mahaifi, ko mahaifiya, ma damar ya mutu yana kafirci, ma damar ya mutu yana shirka ga Allah, to ba a nema mai gafara a gurin Allah. Ko da ko ya bar ɗa, kuma ko da mai salaha ɗan yake, inda salaha ne, ai Annabi Ibrahim sune iyayen salaha, amma kuma Allah ya ce kada ku nema ma wa iyayenku gafara ma damar su mutu suna mushrikai. Innahu kana min ad-dallin, lallai mahaifina ya Ubangiji ya kasance cikin batattu. Wala tukhzini, wala tukhzini yawma yub'athun. Ina roƙonka ya Allah, kada ka kunyatar da ni ranar da zaka tayar da mutane daga cikin kaburburan su. Allah, kada ka kunyatar da mu a wannan rana. Allah, ka lulluɓe mu, ka lulluɓe mana ainihin ayyukanmu wanda suke ainihin na aibu, wanda ba a san muna aikatawa a duniya. Yadda ka sitirta mu a duniya, Allah ka sitirta mu a lahira. Dan idan Allah bai sitirta dan adam ranar lahira ba, akwai tubular sara'ir, akwai tonan silili a wannan rana. To Allah ka lulluɓe mu. Yawma la yanfa'u malun wala banun, rana ce wanda ɗiya ƴaƴa, in kana da ƴaƴa sun kai cikin duniya, to a ranar fa ƴaƴan ba za su iya taimakon ka da komi ba. Idan da kana da dukiyar ta cika duniya, ba za ka bayar da ita don ka fanshi kanka ba. Ƴaƴan naka da iyayen naka da matan naka, idan da a ce akwai rabin lada, ko a kasa lada gida 100, a ce kaso ɗaya ne ya rage, ba ka za ka shiga aljanna ba in ba ya cika ba. Duk ƴaƴan da ka haifa a duniya ba mai iya baka wani ɓantaren dan ainihin ka shiga aljanna. Duk wanda ka je zai ce shi ma ta kan shi yake yi. A ranar kowa ta kan shi yake yi. Shi yasa Allah ya siffanta ranar. Ka sani a gidan duniya duk abin da zaka yi ka nemi aljanna, to ka nemi aljanna. Duk abin da kake tunani zaka tara na dukiya da ƴaƴa, in dai ba su amfane ka nemi lahira ba kana raye, to in kai wasa ko ka mutu ba za su amfane ka da komi ba. Dama ai dukiyan ka mutu ba taka bace, dukiya ce wata ta marayu. Ƴaƴan naka kuma in ba addini ka ba su ba, kana mutuwa duk abin da ka tara dama ba a sani ba ka tara ta hanyar halal ne ko ta haram. To dukiyan zaman gataran kamiya miya ce mafi yawanci. Za ka tara, za ka bari, ka ban musu abin da za su dinga janyo maka fitina. A ce ka tashi ga dukiyar da ka tara, ka tashi ga abin da suke aikatawa da dukiyar, mai dukiyar ta amfane ka da shi, ba ta amfane ka ba a duniya, to a lahiran ma in kai wasa dukiyar ba za ta amfane ka da komai ba. Allah ka sa dukiyar mu da ƴaƴan mu su amfane mu, ka sa zamo masu mana addu'a bayan ainihin mutuwan mu. Yake cewa illa man atallaha bi qalbin salim, babu wanda zai rabauta a wannan rana sai fa wanda ya je ma Allah subhanahu wata'ala da zuciya tsarkakakkiya, zuciyar da babu shirka a cikinta, zuciya take ainihin cike da tauhidin Allah subhanahu wataala. Allah ka cika zuciyarmu da tauhidi. Allah ka sa mu haɗu da kai zuciyarmu tana nan ainihin a wanke ya rabbal alamin. Bisa ga lura da lokaci ne kamata a ce mun tsaya insha Allah. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya tara mu a cikin ladan baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya fi mana. Allahumma na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akwai Abdulhamid Abubakar daga Misrata, wato Libya kenan.
Abdulhamid Abubakar, na'am. Na'am.
Yake cewa Allah saka mana da alkhairi.
To Allah saka mana alkhairi baki ɗaya. Allah ya saka mana baki ɗaya.
Shi tambayarsa.
Na'am.
Wai da gaske ne wai Samiri ya yi imani daga wai ko bai yi ba?
Samiri, babu wata aya ko wani dalili ko nassi ko hadisi guda ɗaya da ya nuna cewa Samiri ya yi imani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ƙarshe ma a halake, a duk tafsirin da muke ai mun ta bayani akan shi ko halaka ma yi a ƙarshen rayuwar shi, bai yi imani ba. Babu wani dalili akan wannan. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Saka.